Kuma wato muna ƙarfafa mata gwiwa, muna kira gare ta kada ta yadda ta je kotu ta ansa laifin da bata yi ba. Na kalli videos ɗin nan, ba laifin da ta aikata a dokar Najeriya. Sannan kuma in ba ta da lauyoyi ko kuma lauyoyin da take da su yanzu na biya ne, don Allah ta tuntuɓe mu ta hanyar duk wanda ta san ya san mu. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da cewa mun kare haƙƙinta. Gwamnan Sokoto Aliyu Ahmad, ka gane cewa da adawa a demokradiyya tilas ce, kuma mutanen Sokoto, babba da yaro, mace da namiji, suna da iko su faɗi halin da suke ciki in baka je ka cika alƙawuran da ka musu na kawo tsaro da yalwar arziki da zaman lafiya a ƙasar Sokoto ba. Kuma in ka ci gaba da wannan abin, ka kalli sauran gwamnoni da suka yi kama karya a maƙotan kama, akwai gwamnonin da suka yi kama karya ba su je tenuwa ta biyu ba. Sun ɗauka su ne ƙanana ƙananan gumaka da za su iya juya komai a jihar su. Allah ya karya su saboda 'yan kama karya ne da girman kai da cin zarafin mutane. Idan kana da hankali, in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. Ba laifi ba ne kwatance da matarka, ba laifi ba ne da kwatance da yarka. Kuma in ka ɗauka amma kwatanta lalata da matarka cin zarafi ne, to ina ga wanda shi aka riga aka yi lalata da matar tashi da gaske? Shi wannan me aka masa kenan? In kwatance da 'ya'yanka cin zarafi ne, ina ga wanda shi an kwashe ma 'ya'yan nashi an je daji da su, ana cin zarafin su, wasu ma an kawo musu labarin yar ta yi ciki. Idan kai iya kwatance da su ya sa ka ji zafi, me kake tunanin iyaye da mazajen waɗanda aka aikata ashaɗin da su suke ji yanzu? Ya kamata ka ji tsoron Allah. Lokaci ya arama, za ka zo ka zama ba koman kowa ba a Sakkwata, kamar yadda wasu gwamnonin a Sakkwata yanzu ka zama ba komai ba. Sai an je inda in ka je gurin taro ma baka yi sa a juya a kalle ka ba in baka yi abin kirki ba. Fatan mu Allah ya sa mu dace. In mai faɗakuwa ne, Allah sa ka faɗaku. Hamdiya, muna miki fatan alkhairi, kuma muna fatan zaki jajirce ki tuntube mu in baki da masu wato tsaya miki a wannan shari'ar, kuma kar ki yadda ki je ki ansa laifin da ba naki ba, kuma ki ci gaba da ƙoƙarin taimakon al'ummar ki ta hanyar fito da halin da suke ciki.